Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin sabon bidiyon wannan shekarar 2019, shekarar da ta fara da sanyi. So in baka jin sanyi, maybe kana 2018 ne, me kake tunani zai faru a 2019 da ya shafi fasahohi, ƙirƙire da amfani da na'ura mai ƙwaƙwalwa? Ka tsaya a cikin wannan tasha ta Jakadan Fasaha. Yanzu dai sabon intro. Jama'a barkanku da haka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin tashar Jakadan Fasaha tare da ni Abdulbasir Musa, inda wannan shekarar insha Allah ba kasala, ba lalaci, irin duk abin da ya kamata a ce wani ɗan adam ya yi domin ya ci gaba shi ya kamata a ce mun yi, ba wai mun zauna lalaci ba. Alhamdulillah, shekarar 2018 ta wuce, inda a lokacin na fara tasha ta, dalilin da ya sa na fara tasha saboda kamar kasancewar akwai Turawa ko kuma masu jin Turanci suna yin irin ba mutane labarai da ko kuma gaya musu abubuwan da ya kamata, irin ga waya sabuwa ta fito, ita ya kamata ta siya saboda tana da kaza da kaza da kaza. A kar ka sai waya kaza saboda tana matsala kaza da kaza. Irin wannan ya sa to mu Hausawa za ka ga Alhaji ya Alhaji amma ya je an ba shi iPhone fake a Dubai saboda bai san wani irin abu take ɗauke da shi ba. Wai baya jin Turanci ba ne, saboda bai san irin wannan abun suna faruwa ba. So za mu gaya muku irin gaskiya wannan ya sa na fara tasha ta, wanda insha Allahu irin abu da ya kamata ka yi amfani da su a yanar gizo, irin ƙananan ƙananan abubuwa da abun mamaki za ka ga mutanen mu da yawa ba su sani ba, wanda zai taimaka wajen canza rayuwarsu ƙwarai da gaske. Za mu dinga kawo musu wannan maganganu. Gaskiya zai abin da za mu fi magana shine waya. Wace irin waya ya dace ka siya? Me waya ɗin da ta fito? Whether mun same ta a hannunmu, whether kuma ragowar 'yan uwa abokan aiki sun yi review ɗinta, za mu yi amfani da wannan mu kawo muku bidiyo domin ka san wace irin waya ya dace ka siya. Bidiyo shine bidiyon mu na farko, inda abubuwa da dama suna faruwa a duniyar fasaha. Misali motoci, kullum ka ga ka hau mota a garin nan, ka hau sabuwa, shine za ka ga ana 2013, 2014, sai ka ƙare kuɗi sannan ka ga kana hawa 14, 15, 16. Dan kan ka ga 17 sai dai irin su Toyota wanda ba electronic ba ne. Yanzu electronic motoci irin su Tesla su waye ana ta yin electronic, fully electronic car, like fully, ba ruwanka da zuba mai. So NNPC za su je su kashe kansu, ba ruwanka kai akwai irin wannan. Sannan abubuwa da smart smart, smart kaza, smart kaza, smart kaza da ake ta yi, ya za a yi kaga kana ka zama smart mutum? Domin amfani da smart kayayyaki yana ƙara mutum ya zamto ƙwarewa da hazaƙa da irin dai yadda zai taimaki rayuwarsa, domin suna sauƙaƙa al'amura kuma suna ɗaga tunaninka, domin tunaninka kamanninka, in ji Hausa. So kada ka manta ka danna subscribe button domin ganin irin bidiyoyin da za mu saka a wannan shekarar, kuma ka maki ƙararrawa bayan ka danna subscribe button, domin shi ne za ka san me Jakadan Fasaha ya samar. Ni Abdulbasir Musa nake cewa na gode. Mu haɗu da ku a cikin sabon bidiyo, sai an jima.